Na farko, ya sunanki?
Sunana Inna Tahir Gasa.
Gashi yan JTF sun kama ki, me kika yi?
Na taho na ɗauko mai mashin da daddare, sai suka taho daidai tun daga cikin gari na ɗauko mai mashin zuwa Kabala Junction.
Sai kuka taho ku nawa kuma?
Farko ni kaɗai na taho a mashin tun daga cikin gari. To na zo daidai Kabala Junction, sai na ga yaran na yaron malam, ce yaushe ka fito daga prison? Sai ce mun ai ya kwana 2. Sai na ga su Bulama, sai muka hau mashin ni da su Bulama da mutum biyu muka hau mashin, ni ce ta uku, sabuwar mashin ko nan ba ta da shi. Suka zo muka shiga cikin firamare da su, suka ce za su
Ta bakin menene firamare?
Firamare din bakin ta hanyar bakin ruwan nan ne.
Ta bakin daji?
Ta bakin dajin nan suka shiga da mai mashin. Sai suka ba mai mashin 200, suka ce ya haƙuri. Sai ake so a an san mai mashin ɗin waya, ina waya shi? Sai ce a shi bai da waya, waya shi ya bata a cikin gari. Da ya can kana ji, da ya can waya shi ya bata a cikin gari, sai muka hayo goyo, sai aka ce mu je a bashi kuɗi. A shi yaran su suna son su ci mai mashin ne, ashe ni ban sani ba.
Ana so a haɗa baki.
Ana so to a haɗa baki da ni a ƙwace mashin. Ni ban sani ba.
To ya aka yi kika shigo hannu?
Na shigo hannun ma'aikata, an biyo sun zo suna fitila, suna kan patrol suna fitila. Sun riga sun yi gate a wajen firamare din, an sa gate an rufe. Sai muka shiga muna zazzaune. Sai shi yaron malam ya kira na wannan me ake ce mai bakin a waya. Sai ya ce in takure shi, ya ce a bani waya in takure shi, wai su bani 3,000, an sa 3,000 a hannun su Bulama. Sai na
To wannan sana'an da kika yi, aƙalla kin ɗauki mashin ko a tafi da ke kamar su nawa?
Ni zuwa na tun da na zo wajajen yankin da nake shiga, ni dai na san na ɗauka mashin uku, na ɗauko mashin daga cikin gari, daga hayi na shiga Nariya.
To sai kuma kayan me kike sha a rayuwarki?
A rayuwa na sai ya baran koyi maka ba, ina shan shisha, ina shan kodin, ina shan taba, ko baka ba.
Wiwi kenan.
Eh, wiwi. Ba zan ɓoye maka abin da nake sha in ce maka ba na sha ba, ka je kuma kai bincike kuma a ce maka ba haka ba.
To gashi duk wanda kika lissafa barayi ne da yan iska. Ya aka kuka haɗu da su?
A daidai junction muka haɗu da su jiya ɗin.
To ke wannan sana'ar ba ki daina ba ta a haɗa baki da ke yi sace-sace? Ba ki ladama ba wannan watan azumi?
Wallahi Allah na yi ladama. To ina ladama saboda mai jiya ni dai ban san za su mai ba, ko ba haka ba, tunda na ji an ce wai a bada 3,000.
To amma wa ya ɗauko shi?
Ni na ɗauko shi. Ni na ɗauko shi daga cikin gari tunda Archbishop ɗin magajin gari sun riƙe ni.
Ba ki da iyaye ne?
Ina da iyaye, ina da uwa, ina da baba.
To me kai ki haki kai ƙarfe wajen 3:30 a can waje a hotel ko a wani waje, har kuma ki zo ki ɗauko mai mashin ku zo Kabala, kuma ki ɗauki wasu ku tafi can bakin rafi don a cutar da wani? To yanzu da kun kashe shi, me za ku gaya ma Allah da ba don Allah ya kawo mu ba?
A da ni za a riƙe saboda ni na ɗauko mai mashin ɗin tun daga cikin gari.
To gashi sun gudu sun baki.
Sun gudu sun bani, sun zubar da takalma sun faɗa cikin ruwa.
To me za ki ce Yanzu kamun mu miƙa ki hukuma mafi kusa.
Yanzu ni ban da mafita. Ina ji.
Me za ki ce ma 'yan baya masu hali irin naki?
To Allah Ubangiji ka shirya da mu, Allah Ubangiji ya sa a gane, kowa da kowa ya shiryu. Fatar da nake yi
To ke yanzu ba ki ladama irin abin da kike?
Ina ladama, na yi ladama, ko ba haka ba. Kuma ni jiya ban san ma sun fito daga prison ba, kawai na zo junction ne, na yi mamakin ganin su a wajajen, saboda ba sa zuwa yankin su zauna a wajen, sun fi zama a Hamisi Block ɗin su inda suke zama.